Su matasa, ko da da baki ma ana cewa su ne ƙashin bayan al'umma. To kuma a aikace za ka ga duk wani abin da ya samu ci gaba, komin yadda ake ganin yawan ci gaban, to idan matasa suka jagorance shi, za ka ga tagomashin ya ƙara yawa. Na san da cewa a gidan Bahaushe ana cewa ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Wannan saboda tunanin yadda abubuwa ne suke faruwa, amma har a haka idan yaro ya samu jagorancin babba wanda ya nusar da shi yadda ake al'amura daidai, to za ka ga ta yaron ta yi kyau, ta yi ƙarko fiye da yadda ake tunani.
Akwai irin waɗannan matasa da dama da DCL ta fira da su, waɗanda suka samu horo da nuna musu hanya da sauransu. Ta ya kake ga su waɗannan yanzu sun fara cin moriyar kansu?
To gaskiya abun farin ciki ne ka ga matashi ya zo wani lokaci a cikin yanayi na ɗimauta, ya rasa daga inda zai fara, wani kuma yana da mafarki, yana da tunani, yana da burin abin da yake so ya yi, amma ya rasa daga ina ma zai fara. To abun farin ciki ne a ce ka ba da gudunmuwa wurin sa wannan matashin na farko kan hanya da tunani sahihi wanda zai bayu zuwa ga farko ya fara tunanin to lallai zai iya yi. Na biyu kuma ya fara aikata abubuwan a hankali a hankali, ba tare da yin garaje ba, ba tare da kuma tsoron cewa zai nasara ko zai samu cikas ba, har ya cimma manufar da yake da ita. Musamman yanzu lokaci ne na al'umma, ya kamata mu riƙa tunanin cewa dole sai da sana'o'i na hannu, dole sai da basira da ƙwarewa da wasu sana'o'i waɗanda ba su da dangantaka da aikin gwamnati ko aiki ƙarƙashin wani, da su ne ya kamata mu ci gaba. A wancan lokacin na baya, kullum ina sanar da jama'a cewa a lokacin baya hatta yawan mu ma bai kai yawan ayyukan da gwamnati ke da su ba. Yanzu kuma yawan mu ya lullunka ayyukan da ke akwai. Amma fa mu sani, idan ka cire wannan tunanin, sauran ayyuka na sana'ar hannu da dabaru da yin amfani da basira, to su kuma sana'o'in sun linka yawan mu. Mu dukkanmu, ƙaddara a ce mu mutanen jihar Katsina waɗanda suka kai munzalin samun aiki daga shekara 16, 17 abin da ya sama, ka ce mu miliyan 5 ne, to ayyukan da ke akwai a cikin jihar Katsina da damarmaki waɗanda ba su buƙatar takaddun boko sai ƙwarewarka, to sun linka mu aƙalla 10.
Kamar kana ganin ba lallai sai an dogara ga gwamnati ba wajen sama wa matasa dama, su kansu al'umma ya kamata su shigo ciki kenan?
Sosai. Ai a ƙasashen da aka ci gaba a mataki na farko, waɗanda Bature ke ce ma first world countries, su duk majalisar da ake zama ana tattauna ci gaba, idan aka tattauna abubuwa guda 10, to tara ba a sa gwamnati a ciki ba. Ina za a yi kaza, ina za a ƙera kaza, ina za a canza kaza, ya za a kawo tunanin canza kaza. Idan ya gama haɗuwa, sai a bijiro ma gwamnati don ta bayar da yanayi mai kyau da kuma dokoki da yadda ya kamata a yi shi. Amma dai kacokam dole ne da ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi masu zaman kansu da masu hannu da shuni, sai mun canza tunaninmu na cewa gina matasa da abun yi da sana'o'in hannu da amfani da basirarsu shine abin da ya kamata mu karkata domin rage yawan matsalolin da muke fuskanta, musamman waɗanda suke da alaƙa da rashin aikin yi da tattalin arziki da maganar samar da tsaro da sauran ci gaban al'umma.
Dakta, irin waɗannan matasa da dama ka ɗaura wasu kan hanya, wasu sun samu sana'o'i da makamantan haka. So wani abin da dama ce nake son tambaye ka shine, shin irin wannan matasan kai ke nemo su ko su ke kawo kansu? Saboda zan iya tunawa akwai wani ɗalibi na kwanan nan da muka yi fira da shi, wanda sai daga baya kai ka kira ni ma na tura maka lambar shi.
To gaskiyar magana, wani lokaci kusan kashi 8 bisa 10 bincike nake yi, in ce da Allah kun san wanda ke sanye kaza ko kuma yake da tunanin cin ma wani guri na kaza? In aka ce, in ce to da Allah a nemo shi. Wannan ɗalibin, lillahi wa rasulihi, wannan sanda na turo maka shi ran nan ne gani na na farko da shi, to kuma ban riga na saving number shi ba. To sai da na baka number, na bashi number ka, na ce ya neme ka. Daga baya sai na tuna ina son in yi magana da shi amma ban da number shi. Amma lokacin da ya zo ya ce mani ga abubuwan da suke so su yi, sai kuma na ji shawarar shi da tunanin shi yana da matuƙar amfani, ba ma shi kaɗai zai Taimaka ba har sauran matasa idan suka ji labarin daga wurin shi. Sai na ce mashi, ƙwarai da gaske, kana so a fira da kai domin jama'a su ji wannan ƙuduri naka, wala Allah wani ya neme ka ya ce to zo mu haɗa hannu? Ya ce zai iya yarda. Na ce to shikenan, insha Allahu ga abin da za a yi, Yusuf Jargaba zai neme ka, amma ga nan mashi. To waɗannan suna da yawa. Wani daga cikin abin da wannan shekarar ta gabata 2025 ya faru shine wani haɗin gwiwa da su Malam Bashir Suleiman. Malam Bashir Suleiman wani ɗan jihar Katsina ne wanda ke wasu ayyuka a ƙarƙashin ƙasa, kana iya ce masa ayyukan sunkuru masu amfani. Sai ya nemi matasa waɗanda ko al'umma suka yadda su saboda rashin gata na karatun boko ko na addini. Idan ya ga yadda ƙwaƙwalwarsu take da saiti, sai ya nemo su, sai ya nemi wata sana'a wadda ta daidai da ƙarfin abin da za su iya yi kuma al'umma za su iya sayan wannan sana'ar, sai ya ɗora su akan shi. Shi ya bijiro da maganar cewa mu je mu samu almajirai mana, amma waɗanda ba su bara, waɗanda suke zaune suna karatun da gaske tun kamin su girman da za su fara tunanin to yanzu in mun bar makarantar nan an yaye mu, ina za mu? A ba su sana'a. Wallahi ƙarƙashin kulawar shi da kuma aikin da suka kai tsaye, mun koyar da almajirai, yaran malam. Ta farko ta samun sahalewar su malaman, suka ba da dama muka je makarantar, aka koyar ma wasu daga cikin ɗaliban kusan su 20 yadda ake satellite, su DSTV da Nilesat, yadda ake fara tsara su da yadda ake gano tashoshi tun daga farko har ƙarshe. Na biyu, waɗanda suka koyi gyaran waya.
Su da almajiran kenan?
Duk almajirai. Na uku kuma waɗanda suka koyi gyaran takalmi da haɗa shi da gyara shi. Yanzu ina tabbatar ma da fiye da rabi daga cikin waɗannan ɗalibai 60 da aka yi mawa yanzu suna dogaro da kansu. Ko cikin sati 2 ko 3 da ya wuce, farkon kwanaki na farko na wannan shekara ta 2026, akwai sadda na tsallaka saboda ban kusa da su, na tambayi wani yaro saboda wani ya zo mai ya ce za a sa mai satellite, muna labari, sai na ce bari nemo almajiri ya sama, yana mamaki. Da na je sai aka ce mani yaron ya tafi wata ƙaramar hukuma ya je ya aiki, sai gobe zai dawo. Akwai wasu wurare da ina jin ko wani ɗan siyasa ne ya samar da wuraren kallo, to shine ya je ya sa masa satellite.
To horon kawai kuka ba su ko kuma ba su ɗan kayayyakin da za su fara sana'ar da shi?
To gaskiya bayan hora an ɗan ba su 'yan kayayyaki kaɗan. Ka san ita sana'a tana farawa ne da jajircewa da sanyin abin fiye da yawan kuɗin jari. Wanda ya fara jarin 10,000 ko 20,000 da zuciya mai haƙuri ya kai naira miliyan 10, ya fi wanda ya fara da jarin miliyan 10 tunanin cewa zai ɗore ya ci gaba. So an ba su, amma ba mu ba su abin da zai sangartar da su ba. 'Yan kuɗaɗe ne kaɗan, sai kuma kayayyakin aiki, sai kuma aka haɗa su da mutanen da za su riƙa neman su domin su riƙa yi masa irin wannan aiki.
To yanzu akwai kuna da niyyar faɗaɗawa ga ƙila ƙananan hukumomi, ganin yanzu kai da kanka ka bayyana irin alfanun horon da kuka ba su?
Sosai. A wannan ƙarƙashin ma gwamnati, musamman tsarin da ake da shi na Craft Village wanda Dr. Kabir, Injiniya Kabir Abdullahi yake jagoranta.
Wurin horar da matasa sana'o'i.
wurin horar da matasa sana'o'i. Yanzu sun buɗe cibiyoyi kusan guda bakwai a jihar Katsina. Kuma makasudin shine zaƙulo da duk wata dabara ko wata sana'a wadda ba ta buƙatar jari mai yawa sai daurewa da kayan sana'a, domin a rage yawan matasan da suke ta tunanin cewa dole sai da aikin gwamnati kaɗai za su samu aiki. Kuma abubuwan suna da banƙaye idan ka je ka diba. Akwai yaran da aka koya ma gyaran haɗa kujeru, sun riga sun ƙware. Akwai wanda aka koya ma yin hoto, sun ƙware. Akwai masu yin tukanen laka, sun ƙware. Akwai masu yin kayan shafe-shafe, basilin ne, man shafawa, su ma sun ƙware. Kwanan nan ma akwai cikin wannan shekarar ta gabata an bijiro da hanyar gyara motoci na gwamnati a wannan wurare. Ko sati ɗaya da ya wuce wannan cibiya ta gyara motocin gwamnati sun fi guda 20, kuma yara ne aka nemo.
Su waɗanda aka horar suke Gyaran?
Sosai. Yaran da dai aka horar tun daga mataki na ƙasa har suka kai suna iya yi waɗannan gyaran. Kuma ma akwai waɗanda aka ɗauko daga ƙasar China suka zo suka koya ma wasu malamai yadda ake yin jikkuna na ƙawa da ɓawon masara. Wannan dai masara taka ɓawonta na bayan.
Ɓawon masara wannan.
Ɓawon masara a gyara shi, a sarrafa shi a jikkuna masu tsada wanda mata ke amfani da su. Duk waɗannan abubuwan dan a rage ma matasa rashin abin yi, a samun musu 'yanci, shi yasa ake gabatar da wannan ayyuka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.